Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 46. Hannu ya kai a hankali yana ciccire filos ɗin da ta jera a tsakaninsu. Sai da ya cire su duka sannan ya matsa sosai jikinta, ya saka ta a nasa jikin, ya jawo musu bargo. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa a hankali, a ransa yana rai sarkin rikici, tare da tura hannunsa cikin rigarta ya shafa cikinta da ke lafa a jikinta, kamar babu hanji a ciki. Lumshe nasa idanun ya shi ma yana karanto musu addu'ar bacci, da a yanzu alhamdulillah ya haddace duka. Alam ɗin da ya saka musu ne ta da su sallar asuba. Shi ne ya fara farkawa, sai da yau alaula sannan ya zo ya tada Nu'aima da kyar. Ganin yadda take haɗa hanya alamar baccin bai sake ta ba, ya sa ya taimaka mata har ƙofar toilet ɗin. Bayan ta shiga ya canza kayan baccinsa zuwa jallabiya, ya sa abin sallah ya tada kabbarar raka'atan alfajiri kafin ta fito. Ita ma ko da ta fito doguwar riga ta cira a cikin kayanta ta saka, sannan ta hau sallaya da ya saka mata a bayansa, ta yi tata nafila raka'a biyu. Suna zaune kowa na lazumi har lokacin sallah ya ƙarasa. Ita ce ta bashi shawara ya musu jam'i. Da farko ya nuna mata shi iliminsa ina ya kai har da zai iya jan su sallah. Sai ta masa takaitaccen bayanin da zai iya fahimtar ta kafin ya ja su sallar asuba. A mamakin Nu'aima sai gani ta ya ɗauko Alƙur'ani ya dawo gabanta ya zauna. Kallonsa take kamar yadda shi ma nasa idanun ke a kanta. Daga yanzu matata ce za ta zama malamata, kamar yadda uncle ya bani shawara. Wato baba malam. Sosai Aima ta waro idanu waje tana faɗin ni kuma ya Yohan. Insha Allah kuwa. Dan duk abin da zan je nema a wajen wani malami, na tabbata kina da kaso 50 a cikinsa insha Allah. Kar ki min wasa da damata please Zainab. Dan na yarda tun a farkon Ubangiji. Kar ki min wasa ta. Dan haka kar ki min wasa da damata please. Kar ki min wasa da damata please Zainab. Dan na yarda tun a farko Ubangiji ya sako ki a rayuwata ne don ki zama mun fitila mai haska min hanya. Dan na yarda tun a farko Ubangiji ya sako ki rayuwata ne don ki zama mun fitila mai haska min hanya. So ni ko da shekarunki ba su kai haka ba, zan iya zama a gaban ki ki koya min abin da ban sani ba. Cire duk wani kokonto da shiririta, nan ba gabar wasa ba ne. Akwai manyan ƙalubale a gabana da dole sai da wannan ilimin zan tunkare su. Kan Aima a ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta, ta jinjina masa kai. Cikin natsatsiyar murya ta ce, insha Allah za ka same ni yadda kake buƙata. Sai dai ka sani har yanzu ni ma ɗalibar ilimi ce. Ni ma ban je ko ina a neman ilimin ba. Ko a gidanmu ma ƙaramin aji nake koyarwa ba manya ba. Ba ni da bambanci da waɗannan yaran ni ma Aima. Domin abin da kike koya musu ni ma shi nake buƙatar a yanzu ki koyar da ni. Duk littattafan da za mu iya buƙata ga su uncle ya zo min da su. Dama kuma muna karatu da shi a kullum ta video call bayan sallar la'asar kuma a duk inda nake. Da wannan ne kuma na ɗan samu abin yin sallah da kuma addu'o'in da kike ji a bakina. Sosai tausayinsa ya kama Nu'aima har idanunta suka cika da ƙwalla. Ya kuma burge ta matuƙa. Dan ɗaukakarsa da girmarta da yayi da matsayinsa namiji a gare ta bata saka shi girman kai ba. Please ki ceto rayuwata Zainab. Furucinsa ya katse mata tunani. Saurin ɗora hannunta ta yi akan bakinsa saboda jin yadda ya magana da rauni. Ta shiga girgiza masa kai ƙwalla na sake taruwar mata a ido. Ka daina roƙona. Umarni kawai zaka bani a matsayinka na babba gare ni, kuma miji. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Murmushi yana ɗaga mata gira. Janye hannunta ta yi daga kan bakinsa ta harare shi. Ya yi ‘yar ƙaramar dariya da faɗin, he, ƙarasa mana. Wai dama kina da kunya ashe? Harara ta kuma zuba masa tana kumbura baki, ta ce silly boy. A tare suka fashe da dariya babu zato. Dan ita kanta kalmar silly boy ɗin da ta yi saurin kiransa da shi, kafin shi ya kira ta ta bata dariya. Sai da suka yi mai isarsa sannan suka nutsu. Ya gyara zamansa yana faɗin silly girl. Kin raina ni wallahi. Bata ce komai ba sai murmushi. Shi ma dai murmushin ne ya ɗauki a fuskarsa. Ya ƙara gyara zamansa. Gashi Alƙur'ani ɗaya ne, ya za mu yi kenan? Murmushi ta kuma yi mai ƙayatarwa tana limshe idanu. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce kar ka damu, ko babu Ƙur'ani a hannuna zan iya ai. Wow, masha Allah. Ya faɗa yana jin wata ƙaunarta da girmanta a cikin zuciyarsa da ɓargo. Daga haka suka nutsi ya fara karanto mata inda ya tsaya da harshensa da baya fita sosai. Hakan ya sa karatun nasa ya mata daɗi. Sai da ya tsaya ta dube shi da kulawa. Za mu ci gaba da yin Alƙur'ani.
Amma ina ganin ya kamata ka fara koyon Larabci, hakan na taimakawa mai karatun Ƙur'ani sosai wajen furta abin da ake buƙata. Idanu ya limshe a hankali ya buɗe a kanta. Cikin muryar nan tasa mai amo ya ce, "Okay ma, duk yadda kika ce haka za a yi." Duk da ya bata dariya ba ta yi ba, sai dai ta murmusa kawai. Cikin baiwar da Allah ya azurta ta da ita na wadatuwa da ilimin addini, ta fara ɗora Yohan karatun. Ba ƙaramin nutsuwa da shagala yana kallon ta ba. Dan yau ne karan farko da ya ji yadda take rera karatun Alƙur'ani mai girma a fili. Wata irin nutsuwa ta riƙa saukar masa, har ƙananun ƙwalla suka tarar masa a ido bai sani ba. Sai da suka sauko a fatar idonsa kaɗan, idanun suka yi masa gizo, sannan ya lura. Ɗan yatsa ya saka ya ɗauke sai yana ci gaba da sauraron ta. Tabbas Yohana ya sa a ransa zai nemi ilimin addini babu wasa a ciki. Haka ne sa Ubangiji riko da hannunsa, gashi kuma ya bashi Aima a kusa da shi, da har cikin ransa ya yarda cewa ita ce za ta zamar masa malama kuma sirrin rayuwarsa. Da haka ba su tashi a wajen ba sai da ta tabbata ya fahimci abin da ta koyar da shi. Bayan sun kammala, abinci mara nauyi ya mata oda ta ci ta sha magani kar lokaci ya wuce. Tun da shan maganinta akwai ƙa'ida, hatta baccinta ma yanzu yana da lokacin yin shi da kuma lokacin tashi, har sai kuma ya ƙarasa daidaita yadda ya kamata. Ti kawai ta iya sha ta ɗan ci kek kaɗan, da ita dai wannan abincin na Austrian baya mata daɗi. Wani ma ƙyanƙyami yake bata, musamman da harshenta har yanzu ba komai yake masa ɗanɗano ba. A haka ma kek ɗin sai da Yohana ya taya ta ci sannan. Tana kammala ya bata magani ta sha ta shiga wanka, shi kuma ya fita don motsa jiki a gym ɗin hotel ɗin, da kuma son ƙarasa magana da Richard. Aima na fitowa kaya kawai ta canza sai kwanciya, ko mintuna 5 ko bata rufe ba bacci ya awon gaba da ita. Ko da Yohana ya dawo ɗakin bayan awanni kusan 2 da fitarsa, bai tada Aima da ke kudindina cikin bargo tana bacci ba. Wanka ya yi shirinsa tsaf na fita asibiti. Turaren hannunsa ya ajiye daidai da ringin ɗin wayarsa. Guntun tsaki ya yi tare da ɗaukar brush ya nufo inda take, yana kwantar da sajensa. Sai dai kuma ganin wanda ya kira ne ya saka shi ɗan waro idanu waje ya dafe goshinsa. Zama ya a bakin gadon daidai da katsewar kiran. Shi ne ya kira shi zuciyarsa fal takaicin tsakin da ya yi. Ko da Babu Malam ya ga shigowar kiran daga can murmushi ya yi, ya ɗaga suna kallon juna da Um da ke kusa da shi. Cike da girmamawa Yohana ya shiga gaishe shi, shi ko yana amsa masa da kulawa. Sun ɗan taɓa hira da du Yohan ke ƙara jin ƙaunar Babu Malam, don du akan abin da zai amfani rayuwarsa ne suke tattaunawar. Daga bisani suka dawo da hirar tasa akan Nu'aima. Hannu Yohana ya kai ya janye bargon da ta rufe har fuskarta a hankali. Dan ya gama fahimtar wannan ɗabi'ar ta ce na lulluɓa da bargo har kanta. Limshe idanu ya ɗan ya sake buɗewa a kanta, daidai yana amsa Babu Malam da cewa, "Uncle, babu wani damuwa yanzu kam. Ga ta nan ma ta sha magani tana bacci. Sai nan da kamar awa 3 sannan za ta tashi insha Allah." Murmushi ya yi mai ƙayatarwa saboda jin abin da Babu Malam ɗin ya ce daga can. Ya sake kai hannu kan girar idon Aima ya shafa yana sakin murmushi da har haƙorinsa suka bayyana. "Uncle, ai za ta daina wata rana. Yanzu ma ƙuruciya ce kawai, kowa dama da irin tasa. A dalilin aikin ma gashi yanzu ta yi sanyi sosai, du ta zama shiru-shiru." Faɗaɗa murmushinsa ya sake sosai saboda amsa da Babu Malam ɗin ya sake bashi. Daga haka suka gaisa da Um, sannan ya musu sallama ya kashe. Rankwafa ya akan Nu'aima ya sumbaci kuncinta da saman ido. Ya sake gyara mata bargon yadda ba za ta rufe fuskarta ba. Sannan ya miƙe ya ƙarasa kimtsawa. Ya ɗan mata short note, ya ajiye mata da wayar ya fice. Sosai Nu'aima ta sha baccinta. Bata farka ba sai bayan awanni 3 da fitar Yohan kamar yadda ya ambata. Ta ji daɗin baccin sosai. Ta miƙe tana ta faman ɓata fuska irin na wadda ya tashi daga bacci. Wanka ta yi da ruwa mai ɗumi. Ta buɗe wardrobe za ta ciri kaya sai ta ji ta gam. Mamaki ya kama ta da takaici ganin rufe waye. Ƙunƙuni ta fara yi tana faɗin, "Gaskiya wannan mai jajayen kunnuwan ya ma raina ne. Na san maganinsa ai Allah kuwa. Sai ya san yayi da ‘yar Um da Babu Malam." Ta ƙare magana tana huci, kai ka ce wani uban laifin akai mata. Har ta nufi gado da fushi sai kuma ta dawo da baya. Ɗaya murfin wardrobe ɗin ta buɗe. Ga mamakinta sai ta ci karo da akwatin nasa a nan. Buɗewa ta da kwafa tana faɗin, "Na rantse akan kayanka zan huce takaici na. Dan saka su zan yi ne ta birgima a ƙasan ɗakin nan har sai sun san ni ɗin Zainabu ce, jikar Zainabu Abu, Hajjaji Hajjo, matar Malam Hashin ɗan Jib." Ta kasa ƙarasa saboda cin karo da wata leda da ta yi a gefen akwatin. Ɗaukowa ta yi ta buɗe ledar tare da zazzago kayan ciki. Ikon Allah sai kallo. Shi kuma wannan bawa me yake nufi da ni da zai ajiye min waɗannan kayan kamar wata ɗiyar tsuntsuwar sama jannati? Shi wai nufin sa ni jikar ɗan Jibiya ce zan sa wannan a tsokani shari'ar kome. Dama shi yasa ya ki ɗauko min kaya Sai wata jallabiya guda biyu don tsabar ya maida ni wata 'yar tsana? Ta yi magana tana ɗaga wandon da ba zai wuce rabin cinyarta ba. Ajiye shi ta yi ta ci gaba da ɗaga sauran kayan. Duk da ba wani na fidda tsiraici ba ne sun ba ta haushi, don bata saba saka irin waɗannan ƙananan kayan ba a gida. Wani lokacin ko wando da riga ta saka sai ta kora ta ta ɗora after dress a sama idan har za ta fita daga sashen su. Man shafawa shi ta ɗauka ta shafa tana cika baki da iska. Sosai take wa man matsar mugunta. Wai shi ma sai ya ji a jikinsa tunda ya saya mata waɗannan ɓingilallun kayan kamar wata 'yar tsana. To wallahi tunda ya raina mata jiki sai ta yi ta narka abinci ta zama katuwa kafin su bar ƙasar nan. Sai ta ma aljihunsa ɗiba karan mahaukaciya. Haka ta sa kayan tana ta mita. Da ringa zazzaga ma jikinta turarensa, wai shine target ɗinta na farko da za ta fara. A gaban ƙaton madubin ɗakin ta je ta tsaya tana kallon kanta. Ta wani riƙe ƙugu tana faɗin, "Wow, na kuma haɗu fa." Da ya magana tana jujjuyawa. "Yauwa, na matuna, bara na yi yadda na ga matan nan ta jiya ta yi." Ta faɗa tana tattare ƙasan top ɗin tata, ta ɗaure ta a gefe. Hakan ne ba ɗan bingilis ɗin wandon nata kalar blue na jeans damar fitowa sosai. Tab, wallahi su an haifo baturiya ba a sani ba. Ina ma zan haɗu da Hajja yanzu. Nuna fa zan yi ban ma san ta ba, dan sai na gama fola ta irin ban ma san Afirka ɗin nan ba. Ita kanta abin sai ya bata dariya, ta kuwa ƙyalƙyale da ita kamar har yanzu kanta da motsi. Haka ta yi ta shirmanta ita kaɗai, har ta gaji ta bari, ta je ta gyara gadon da kanta. A wajen gyaran ne ta ci karo da note ɗinsa. Ko da ta gama karanta sai ta yi murmushi. Wayar da ya ajiye ɗin ta ɗauka ta nufi ƙofar da ta ga sun fita jiya. Ta danna yadda ta ga yayi da zai rufe. A take kuwa labulen ya zuge. Ta sake dannawa, ƙofar gilas ɗin nan ita ma ta buɗe. Farar ƙafata da ke cikin blue ɗin slippers ta zira waje, tana wani zuƙar daddaɗar iskar wajen. Baranda ta ɗakin ce kawai, hakan ya sa ta ji ta sake, don babu ruwan wani da wani. Sannan an yi iyakar da waɗanda ke makwabtaka da su ba za su ganta ba, kamar yadda ita ma ba ta ganin su, sai ainihin birnin Vienna da kuma harabar hotel ɗin da ƙaton swimming pool yake. Shi ma sai idan ta miƙe a jikin ƙarfen baranda ne sannan za ta iya ganin masu hutawa na wanka, wasu kuma suna zaune a kujeru suna zuƙar drinks. A ɗaya daga cikin kujerun wajen ta zauna, ta ciro wani littafi ɗaya daga cikin wanda ta gani a kan kanta wajen. Ta ajiye, sannan ta hau ƙoƙarin kiran su Baba Malam cike da ɗoki. Kamar kuwa jira suke. Tana kira bai fi ringing uku ba ta ɗaga, don Baba Malam ɗin yana wanka a lokacin. Cike da ihun murna ta fara yi magana. Ita ko daga can sai dariya take yi da jinjina wauta irin ta ɗiyar tata. Dan ita ta tabbata ba ƙuruciya ce kawai ke ɗawainiya da Aima ba, akwai tsantsan wauta a tattare da ita. Dan a dai ƙasar Hausa, mai shekaru irin tata ai budurwa ce cikakkiya, kowa ya sani. Biye mata kuwa tai tana ta faman bata labarin haɗuwar hotel ɗin da suke da gine-ginen garin Vienna. Har da cewa bara ma ta katse ta kira ta video call don ta gani. Da sauri ta ce mata, "A'a shugaban rawan kai, na gode, ni ma ai na zo na gani da idona." "Yo ke da biki yawo ba?" Da ya magana cike da shagwaba. Dariya ta yi da faɗin, "Allah shirye ki Nu'aima. Ga abban ki nan, ni dai ban nuna hutawa raina. Ga auta na can kwance yana fama da zazzaɓi, bara na je na ji da shi." A take kuma sai mood ɗin nata ya canza, jin abokin faɗa babu lafiya. Do sai ta maraice kuma har abin ya ba mu da Babu Malam dariya. Haka dai ya amsa shi ma ta zuba masa shiriri tatta. Sai da ya ce ta kashe wayar haka kar su ƙarawa da Yohan kuɗi, sannan suka yi sallama. Bayan an ba Muhammad shi ma sun gaisa, duk da a kwance yake baya jin daɗi. Daga haka Hajja ta kira, ita ma sun gaisa. Ba dan ta so ba ta haƙura ta ajiye wayar, ta ɗauki littafin nan da ta ɗauko ta fara dubawa. Haka Nu'aima ta kasance ita kaɗai a wannan yini. Duk da gargaɗin kar ta zauna da yunwa da Yohana ya mata, amma bata ji ba. So kusan uku ma'aikatan hotel ɗin na kawo mata abinci, amma so ɗaya ta ci. Da lokacin shan maganin ta yi kuma ta sha kamar yadda ya rubuta mata a note ɗinsa. Novel ɗin da ta samu ne ya ɗauke mata hankali, don shi ta yi ta karantawa. Sallah kawai take saka ta ta ajiye. Bata damu da rashin dawowar tasa ba, tunda ya rubuta mata uzurinsa zai je ya ƙara yau gaba ɗaya shi ya sa. Kuma ya bata haƙuri akan barinta da zai yi ita kaɗai ɗin. Lokacin shan maganin daren ta na yi, ta ci abincin da aka sake kawo mata kaɗan, ta sha duk magungunan ta ta yi wanka. Kwanciya ta yi tana ci gaba da karatun littafin har bacci ya awon gaba da ita. A haka Yohan ya shigo a matuƙar gajiya ya same ta. Ya zauna a bakin gadon yana kallon ta. Hannu ya kai ya zare littafin da ta rungume a ƙirji a hankali. Motsawa ta yi tare da buɗe idanunta da kyar tana kallonsa. Ba tare da ta yi magana ba ta yi da su ta maida ta rufe tare da gyara kwanciyarta.
Idanu kawai shi ma ya limshe ya buɗe a kan littafin. Ba tare da ya ce komai ba ya ajiye miƙe domin yin wanka. Har ya kammala dukkanin hidimarsa Aima na ta baccinta. Bai tada ta ba kuwa shi ma ya shirin bacci tare da sallolin da suka rage masa. Ya hawo gadon ya kwanta don a matuƙar gajiye yake. Addu'a bacci ya musu ya rungume matarsa suka lula duniya bacci mai daɗi. Washe gari. Yau ma kamar jiya, bayan sallah asuba sun yi zaman karatu, ko da suka ida ta sha magani, shi kuma ya fita motsa jiki. Da ya dawo ma ya same ta tana baccin. Wanka kawai ya fiddo laptop ɗinsa ya fita 'yar baranda Aima ta jiya, bayan ya yi oda abincin da zai ci. A can ya shafe tsawon lokacinsa har Aima ta tashi a baccinta. Ganin baya ɗakin ta yi tunanin ko ya fita. Wanka ta yau ta zo ta shirya cikin sauran kayan jiya. Yau dai wando ne ta saka yellow da black t-shirt. Ta yi kyau sosai. Ta gyara gashinta tana ɗan yatsa na fuska, ganin yana buƙatar wanki. Ba dai ta yi magana ba, don ba san a taɓa mata kan take ba dama. Ko bi ta kan abincin da ta gani ba ta yi ba, ta ɗauki littafin jiya da ke akan durowar gefen gadon, ta nufi wajen zamanta na jiya. Kasancewar ya rufe ya saka bata fahimci yana wajen ba sai da ta fito. Yuwan da ke zaune a kujera ya ɗora ƙafafunsa akan tebur, laptop a saman filan da ya saka akan cinyarsa yana ta aikinsa. Ya ɗago idonsa jin sabon ƙamshin turarensa da ta bunkuɗa a jiki. Suna haɗa ido ta turo baki gaba tana kau da fuska. Shi dai bai yi magana ba, bai kuma daina mata kallon ƙurilla ba. Dan kayan sun mata matuƙar kyau. Ko dan yau ne ya fara ganin ta a cikin irin su oho. Duk da ko yana bala'in son ya ga ta yi shigar Hausawa, dan tana masa kyau. Amma yau ma dai ta yi irin kyawun da yake buƙatar ganin ta a ciki. Haɗiye abin da ya tsaya masa ya yi a maƙoshi, yana furzar da nauyin numfashi. Yanda ya ɗin ne ya sa Aima da ke tsaye kamar an dasa ta kallonsa. Da alama kunya ce ta hana ta motsi ko kuma ganin da ta yi masa a wajen a bazata. Saurin janye idanunta ta yi ganin har yanzu kallonta yake. Har ga Allah ita tana jin nauyin ganinsa da kaya irin waɗannan. Riga ce armless fara tas a jikinsa. Sai wando da ko cinyarsa bai gama rufewa ba, oxblood. Duk da laptop ɗin da ya ɗora bai hana ta ganin fararen cinyoyinsa da gargasa suka kwanta ba. Cikin sanyin murya da bai san tana da ita ba ta ce, "Good afternoon." Idanunsa ya ɗan lumshe ya buɗe a kanta, sai kuma ya maida ga laptop ɗinsa yana faɗin, "Same, how are you?" Hararsa ta yi ta gefen ido saboda jin yadda ya amsa gaisuwar. Da ta ma yi niyyar komawa ciki, amma yadda ya amsa mata ne ya saka ta tahowa ta ƙaraso inda yake. Kujera ta ja ita ma ta zauna tana wani faman haɗe fuska, irin ita ba ta son wargin nan. Duk abin da take Yohan na kula da ita. Sai faman ƙoƙarin danne dariyar da ke taso masa kawai yake yi. Aikinsa ya ci gaba da yi, ita kuma tana karatun novel. Duk da kuwa ba ma karatun take ba, sata kallonsa kawai take tana gulmarsa a zuciya. Tunda ya fahimci shi ma kallonsa take sai ya kasa ci gaba da aikin. Saboda tsaban neman fitina sai ya tura kafa sai ya tankwaɓe littafin nata ya faɗi. Ya kuma faske abinsa ya ƙi kallonta, kamar ba shi ne ya aikata ɗin ba. Ƙara tsuke fuska tai tana bin littafin da yake yashi a ƙasa da kallo. Dan bakin kuwa sai motsawa yake amma ta kasa magana. Cike da takaicin da ya kume ta ta ɗauki fulo ta maka masa a ƙafa har da cije baki. "Ouch!" Ya faɗa yana saurin janye ƙafarsa. "Silly girl, wani wani irin mugunta ne haka? Me na miki?" Harara ta ɓalla masa, ba tare da ta ce komai ba ta duka ƙasa za ta ɗauki abinta. Sai dai kuma hannunta ba zai kai ba, dole sai ta zo ta gabansa. Fitowa ta ta zagayo har inda littafin yake, ta ɗauko, har ta miƙe za ta koma inda take sa mata ƙafa, sai ko ga ta akan cinyarsa ɗare-ɗare. Mutsu-mutsun ƙwace jikinta ta fara yi, amma ya saka hannayensa ya mata zobe. Duye da ta so ta motsa kuwa sai ta kasa. Sake kumbura baki ta da kyau, don haka kawai ta tuno ran da ya rungume ta a gidansu, har anti Kubura ta gansu. Kansa ya ɗora a kafaɗarta yana busa mata numfashinsa. Cikin magana raɗa-raɗa ya ce, "Silly girl, ke ba a zama lafiya da ke sai kin ja faɗa ko?" Wani shegen muntsini ta sakar masa a cinya, da ya sa shi sakinta babu shiri. Ta miƙe daga jikinsa tana masa gwalo. Yanda ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ne ya sa ta ƙyalƙyalewa da dariya tana nufar ƙofa. Yatsu biyu ta ɗaga masa. Ɗaya hannun nata riƙe da ƙugunta ta ce, "Wannan na min da littafi da kai ne. Saurana." Ganin ya miƙe ya sa ta kwasa da gudu ta ciki ba tare da ta ƙarasa faɗa ba. Baya ya rufa mata har cikin ɗakin. Nan fa suka shiga zagaye ɗakin. Duk yadda ya so ya kama ta ta ki tsayawa, duk da dai da alama barta kawai yayi. Ganin yadda yake haki da nuna matuƙar gajiya ne ya saka ta ƙyalƙyale masa da dariya tana masa gwalo. Har da yin irin yadda yara ke yi na tsokana, tana saka yatsunta a kunne tana jujjuya masa da gwalo. Shi ko ƙara narkewa ya irin fashi ya gaza ɗin nan. Daga ƙarshe ma ya faɗa saman gado yana haki da faɗin, "Silly girl."
Zuwa ta yar inda yake kwance ta shuri kafarsa za ta gudu. Dama tarko ya mata, ya ko harɗo ta da kafarsa sai ga ta a jikinsa. Da dai ta ga da gaskiya kama ta, sai ta fara kukan ƙarya tana kai masa ƙananan duka a ƙirji. Dariya ya fara yi, ya haɗa duka hannayenta ya riƙe tare da juya ta akan gadon ya koma kanta. To wa na kama yanzu? Ya faɗa yana busa mata iskar bakinsa akan idonta da ke hawayen ƙarya. Baki ta sake kumbura tana matso hawaye. To ba kai ka fara tsokana ta ba, ni dai da na fita ai ban ma kula ka ba, amma ka takale ni. Kankance idanunsa ya da ɗage gira sama. Yarinyar nan kin iya shari. A yaushe na tsokane ki? Na rantse da Allah kai ne ka fara tsokana ta, kuma ba zan ƙyale ka ba sai na rama. Da gaske? Ya faɗa a hankali yana sake matsar da fuskarsa dab da tata, har hancinsa na gogan nata. Cikin sarki idanunsa cikin nata ya sake faɗin, yaushe zaki daina rashin ji ne? Duk yadda ta so bashi amsa sai ta kasa, saboda goga mata leɓensa da ya fara yi akan nata. Ta yi ƙoƙarin kau da kanta gefe, ya yi saurin tarewa da nashi yana faɗin, Faɗa min, yaushe zaki san kin girma?" Ba ƙaramin harba zuciya Aima ta yi ba, saboda jin yadda ya maganar. Kafin ta yi wani yunƙuri ya haɗe bakin su waje ɗaya. Tabbas yau kam ta ma fi ranar shan chocolate. Dan Yohana ya tabbatar ma da Aima a matuƙar zalame yake da son kasancewa da ita. Duk yadda ya so ya sassauta mata ya gagara, sai da ya ɗora mata sabon salon karatunsa mai wahalar haddacewa. Gaba ɗaya kukan da ta so ta masa sai ta neme shi ta rasa. Sai wani irin tsoro da matsananciyar kunya da bata taɓa karo da ita ba a rayuwarta ta lulluɓe ta. Tunda ta samu ya barta ko ta tura kanta a cikin fulo bata sake yarda sun haɗa idanu ba. Sun kwashe kusan mintuna 30 a kwance kafin ta ji ya sake matso ta. Ba ƙaramin buga ƙirjinta yayi ba, jin ya kwanto a bayanta. Amma sai ta daure tana ta ambatan sunan Allah. Akwai matsala fa, ya faɗa a cikin kunnenta yana tura hannunsa a cikin rigarta. Saurin riƙe masa hannu ta zabura za ta matsa ya ƙi ya bata space. Dole ta haƙura. Sai dai fa mutuniya ta ku tsoro ne fal a cikinta. Kin ja min sai na yi wanka, kuma ni ban iya ba. Wankan ne baka iya ba? Babu dai kyau manya da ƙarya. Ta yi magana da son jan jikinta. Saurin sake riƙo ta ya matse. A kunnen nata ya ce ba fa wanka normal ba. Ankul ya sanar min a addinin Musulunci wanka ya kasu kashi da yawa. Fitar maniyyi kai tsaye ta hanyar jin daɗi daga mace ko namiji. Ɓoyewar kan zakari a cikin farji. Idan mutum ya mutu ya wajabta a masa wanka, sai dai idan shahidi ne. Sai kuma musuluntar kafiri ko wanda ya ridda. Da na jinin haila, jinin biƙi wato jinin mai haihuwa. Wankan juma'a, wankan shiga harami, da haji ko da umara. Wanka ga wanda ya yi wa mamaci wanka. Wankan idi biyu, na zuwa ƙaramar sallah da na babbar sallah. Idan mutum ya farfaɗo daga hauka ko farfaɗiya. Wankan shiga Maka. Wanka domin sallar kisfewar wata ko kuma roƙon ruwa. Wanka na mai istihara a kowace sallah. Sannan ga kowane jima'i an so a yi wanka. Kin ga kenan yanzu ma sai na yi, tunda kin saka ni na fitar da. Wani irin wutsulowa ai matai ta dafe masa baki tana faɗin, na shiga uku ni Zainabu. Ni dai wallahi babu ruwana. Ta fashe masa da kukan taɓara. Wani mugun dariya ne ya ji ya taso masa, amma sai ya danne da kyar don kar ya ƙara tunzura ta a samu matsala. Hannu ya sa ya janye nata da ke bakinsa, fuskarta kuma har yanzu tana ɓoye. Oke ya haƙuri, ba ke bace ni ne. Yanzu dai ki sanya zaki min don lokacin sallah yayi. To ni ya kake so in maka? Ki koya min mana. Kamar za ta fasa sabon kuka ta ce Allah ya sani na ma fasa zaman hutawar. Ka maida ni Najeriya kawai tun da na warke. Shi dai dauriyar da yake karya dariya matsalar ta fa haka. Ya ce to na ji, yanzu dai tashi mu je ki koya min yadda zan wanka. Ni dai babu inda zan je, idan kana so na koya maka a haka ka je ka yi abinka. A'a gaskiya, sai kin yi min practical zan fi ganewa. Haka ake malami ya ta rage wa ɗalibi mudun koyarwa? Shiru ta ƙi motsawa, ta kuma ƙi tanka masa. Ya tashi zaune yana faɗin oke shi kenan. Bara kawai na kira ankul sai na sanar masa abin da ya faru. Daga nan ya koya min yadda zan yi wanka. Zaune ta tashi dan gangan ta ɗare masa jiki, ta danne bakinsa da hannunta tana waro idanun da ke cike da ƙwalla. Yanzu dan baka da kunya sai ka kira abba na ka sanar masa wannan abun? Hannunta ya ture yana marairaice fuska shi ma. To ya kike so na yi sweet girl? Kin ga dai babu damar na yi sallah babu wankan nan. Ke ma kanki fa na san sai kin yi. Ya kai ƙarshen zancen nasa da kashe mata ido ɗaya. Filo ta jawo ta maka masa a hannu, sannan ta sauka masa a jiki tana ta ƙunƙuni. Duye da ya so ya danne dariyar tasa sai ta gagara sai da ya yi abinsa.
Gaskiya dai Yohan ɗin nan kana da tsokana. Kai ne ko Aiman ne? Ban san wa ya fi wani jan wani a cikin ku ba. Abokan hira, Richard fa yana can yana ta bincike. Ko me ya samo? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.